Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Duhu, kashi na 10. Ga baki ɗayan mu ahalin dattijo mun kiɗima mun shiga jimami. Da aka zo fita da shi ɗansa Baba Aliyu ya sha gabansa yana kuka yana faɗin, me yasa baba? Me yasa zaka zaɓi ka ciyar da mu da haramtacciyar dukiya? Ka sani za mu iya jure zama a cikin talauci, amma ba za mu iya jure azabar Allah ba. Yanzu gashi ka janyo rabuwar mu tun lokacin mutuwar mu bai zo ba. Shi dai dattijo ya gama fita hayyacinsa, da kyar ya har haɗo kalmomi kafin ya fitar da su. Ya ce, ku yi haƙuri ahalina, na san haƙiƙa na cutar da ku, kada ku kwaikwayi irin halina. A haka zaman kotun ya ƙare, sai da kowa ya watse kafin muka iya komawa gida a sanyaye. Sai da muka isa gida ne hankalin Umma ya dawo kaina. A lokacin ne kuma ta lura da raunukan jikina, sai ta gigice tana faɗin, me ya same ki ne Amira? Zuwa lokacin ne kuma wani zazzaɓi mai zafi ya saukar min. Ganin haka ta sanar da abanmu da yake zaune a ɗakinsa shi da Baba Aliyu. Sai dai a lokacin jimami ba zai iya barinsu su fita ba. Da haka yi wa Umma izini da ta raka na asibiti. Muktar ne ya taro mana abin hawa muka shiga har shi, muka nufi asibiti mafi kusa. Bayan mun ƙarasa aka yi min gwaje-gwajen cututtuka kala daban-daban, daga nan aka kwantar da ni a asibitin. Umma ta kira abanmu ta sanar masa halin da ake ciki. A ranar da yanayin da suke ciki ya hana musu zuwa asibitin, saboda tsoron surutun mutane a kansu da kuma kuncin da ya cika musu zukata. Sagira ƙanwata 'yar wajen Umma Laure, matar Abba da nake hannunta, ita ce ta kula da aikace-aikacen gida tun daga kan girki har share-share, yayin da Zuhu da ƙanwata 'yar shekara 10 ta taya ta iya abin da za ta iya. Umma da Muktar ne ke ci gaba da jinyata. Washe garin ranar Abba da Baba Aliyu da iyalansa suka yi sammako suka zo suka duba jikina cike da tausayawa. A nan na lura da ramar da Abba ya cikin kwana ɗaya jal. Tsoro da fargaba suka ziyarci zuciyata. Kada fa shi ma ciwon zuciya ya kama shi na yi bi babu. Kullum nurses ke faman cire ƙayoyin da suka nutse a tafin ƙafata suna wanke ƙafar har zuwa lokacin da suka gama fitar da ita gaba ɗaya. Haka sun yi iyaka ƙoƙarin su wurin kula da ƙananu da manyan raunukan da na samu, suna sa mana magani a koda yaushe. Iya maganin haɗiya ne suke bari Umma ta bani. Sati 2 na shafe a asibitin kafin aka sallame ni, bayan an bani duk taimakon da ya dace. Ban bar asibitin ba sai da muka ziyarci dentist, wato likitan haƙori. Aka duba lafiyar haƙwarana tare da wanke mini su fes, sannan muka nufi gida. Da yamma lis muka isa gidan, don haka abinci kawai muka ci, na sha magani na kwanta don na huta gajiya. Bayan kwana 2 da dawowa ta gida, da daddare mutanen gidanmu suka haɗu don jin labarin yadda na samu kuɓuta da ma yadda aka sace ni. A tsakar gida Sagira ta shimfiɗa mana tabarma, Abba da Umma suna zaune a gefe ɗaya, yayin da Sagira take zaune a kusa da ni. Na kwashe komai tun daga ranar da aka sace ni daga kotu, da ma kuɓutar da ne, da yadda ma aka yi na kuɓuta na faɗa musu. Sun tausaya mana matuƙa, Umma mai saurin kuka har da hawaye. Can zuwa wasu 'yan daƙiƙu na ɗago kaina na kalli Abba, na ce don girman Allah Abba ka gafarta mini. Zuciyata ta yi wasi a kanka a lokacin da nake tsare. Na zarge ka da sa hannu a kisan Baba Haris, shi yasa ko da na gudo ban nufo gida ba, na yi gidan dattijo kai tsaye. Ashe fa na yi gudun gara ne na faɗa gidan zago. Abba ya kalle ni da murmushi, ya ce amma na san ba za ki zarge ni ba dalili ba. Me dalilin ki na zarge na? Na sauke ajiyar zuciya, na ce Abba na zarge ka ne saboda maganganunka da kuma aikinka. Na faɗa masa dalilaina. Sai ya murmushin yaƙe kafin ya ce tabbas kowace irin zuciya za ta iya yin zargina. Musamman a fagen shari'a da kalma ɗaya za ta yi maka ɗaurin da zai yi wuyar warwarewa. Amma yanzu zan faɗa muku dalilina na faɗa haka, don na wanke miki zuciyarki daga dattin zargi. Umma ta miƙo masa filo yake shingiɗa, sannan ya ce abin da ya sa kika ji na ce miki Baba Haris kam lokaci kawai muke jira. A wannan rana ne da muka keɓance da shi a gidansa bayan mun gaisa, na yi masa fatan samun lafiya. A nan alamun damuwa duk suka bayyana a fuskarsa. Ya dube ni ya ce, yaya, ina ji a raina cewar wannan ciwon na ba na tashi ba ne. Subhanallahi, Haris me kake faɗa haka? Ai cuta ba mutuwa ba ce, insha Allahu za ka warke ƙaras kamar ma baka yi ciwon ba. Na faɗa a yunƙurina na ƙarfafa masa gwiwa. Sai kawai ya dariya, ya ce da ni ai ni kam lokaci kawai nake jira yanzu. Wutar damuwar da ke hankoro a zuciyata ba za ta taɓa lafa ba har abada. Da wannan zancen nasa ne na yi amfani wurin yi miki magana.
Dalilin da yasa na ce ki mai da hankali akan karatunki, mai yiwuwa gaba ya miki aiki a kansa kuwa? Shi ma dai a wannan ranar ce kafin shigowar babanmu. Sai muka yi jim, alama ya shiga jimami na tuna salwantaccen tsohonsa da za a salwantar da ransa nan ba da jimawa ba. Can ya ja dogo ajiya zuciya ce da ni, "Yaya, ka kula min da Amira da kyau ko bayan raina. Burina ne ta kammala karatunta ta zama ƙwararriyar lauya, ko don ta samu damar tsayuwa a kan lamarina a nan gaba. Kamar yadda take da burin yin hidima ga al'ummar ƙasarta da jiharta. Shi yasa na tsaya tsayin daka don na ga na samar mata da ingantaccen ilimin da za ta yi amfani da shi wajen cimma burinta. A wannan lokacin na masa alkawarin ci gaba da kula da ke da dukkanin ƙarfina da iya abin da na mallaka. To kin ji dalili na." Na gyaɗa kai, da kyar na buɗe baki na ce, "Abba, ka gafarce ni dan Allah." Ya ce, "Ba komai, ai ya wuce." A nan ne kuma Umma ta tambaye shi dalilin ɗaure kansa da ya yi a kotu ta hanyar ɓoye wani sirri da yake ikirarin tonuwarsa zai damu kowa a dangi. Sagira da bata sa baki ba tun lokacin da aka fara magana ta ce, "Abba, ko da ma kana sanar da abubuwan da dattijo yake aikata ne?" Ta sunkuya da kanta ƙasa alamun ta san tambaya ta yi nauyi. Ya girgiza kai daga kishin gidan da yake ya ce, "Ki sani ba da masaniya akan komai da babanmu yake aikata. Ki sani abu ɗaya Harisu ya sanar da ni a washe garin ranar da babanmu ya same mu tare. Ki sani na koma gidan ne a ƙoƙarina na sai na ji ƙarshen abin da shigowar babanmu ya hana ni ji. A lokacin ne kuma ya sanar da ni abin da babanmu ya aikata ga Marwanatu. Duk da bai faɗa mana cewa shi ne ya kashe ta ba, amma ya faɗa mana ya san sirrukan da ban sani ba akan babanmu. Amma nan kaɗai zai iya faɗa min. A lokacin ne kuma na ƙaryata shi, na shiga rigar mutuncinsa na kyakketa ta. Ina ganin cewar ƙazafi ne yake sanya wa babanmu. Na yi Allah wadai da halin Haris a wannan lokacin. Wannan ne dalilin da ya sa tun da na saka ƙafa na bar gidansa, ban koma ba, sai a washe garin ranar da ya mutu. A lokacin zuciyata ta faɗa mini cewa tun da har ya iya zargin mahaifina da lalata ‘yarsa, to babu shakka ta rana zai zarge ni da alaƙa da matarsa, tunda har ya ji cewa a da mun yi soyayya da ita. Wannan abin ne ya rura wutar kishin da nake yi da shi. Gashi ban samu damar sake ɗora idanuna a kansa ba, bare na bashi haƙuri. Balle na nemi yafiyarsa kan cin zarafin da na yi masa bisa rashin sani. Gashi yanzu ina nadama mara amfani. Wallahi da ba a bakin babanmu na ji wannan zancen ba, ba zan taɓa yarda cewa zai yi kisa ba. Balle har rai huɗu, kuma duk jininsa. Kai co! Sai ga hawaye suna ciccikowa a idanunsa. Ganin hakan sai zuciyata ta karye, na miƙe da hanzari na nufi ɗakinmu ina kuka, yayin da na bi Umma tana lallashinsa. A raina na ce ya zama wajibi a gare ni na dage wajen karatuna, domin na samu damar cika marigayi babana burinsa. Idan har burina na zama lauya ya tabbata, ba zan sassauta rukunin mutane huɗun nan ba, masu kisa don son zuciya, masu badawa da karɓar cin hanci da rashawa, sa'annan masu aikata fyaɗe da garkuwa da mutane. A ranar da ƙudurin komawa makaranta na kwanta, wannan dalili ya sa washe gari tun ƙarfe 6:30 na safe na farka daga bacci. A gaggauce na 'yan aikace-aikacen gidan da zan iya yi a lokacin. Bayan na kammala na shiri na cikin baƙin siket da riga fara, sai ɗan ƙaramin mayafi baƙi da na ɗora a kaina. Galibi irin wannan shigar ce law student suka fi ƙauna. Na tsaya a gaban madubi ina ƙarewa kaina kallo tun daga sama har ƙasa. Ba laifi shigar ta amshe ni, kuma ta ƙara fito da hasken fatata. Duk da har a lokacin haske na bai gama dawowa duka ba. Na yi murmushi har sai da dimple ɗina suka loɓa. A hankali zatin kyakkyawar fuska ta ya fara dawowa, ga fararen idanuna masu kama da madara. Sheƙin fatata ma ya dawo kamar a baya. Siffofina sak irin na Baba Haris, wanda shi ne ma ya biyo kamannin mahaifinsa dattijo, yayin da babanmu ya biyo maman shi, ya kasance baƙi a kalar fata. Duka su Muktar shi suka ɗauko a fata da siffofi. Ganin ƙwalla ta fara taruwa a gurbin idanuna sakamakon wannan tunani, na yi saurin kawar da tunanin a raina tare da fita tsakar gida. A tsakar gidan na sami ilahirin mutanen gidan sun haɗu don yin karin safe. Na zauna nima a cikin sahun. Abba ya kalle ni. "Barista, ina zuwa haka na ga kin yi shiri?" Na ƙawata fuskata da murmushi, kana na ce, "Abba, ina son na koma makaranta." Kafin na rufe baki na katse da faɗin, "Haba ke kuwa, ai dai kya bari ki gama murmurewa tukunna ko? Ba daɗi ki shiga cikin jama'a a haka." Na ƙara faɗaɗa murmushi na, "Kar ka damu Abba. Ai na san da yawan mutanen can ɗin za su samu labarin ɓatata, so ba wani abu bane. Kuma ma na warke gars, babu sauran wani ciwo da nake ji a jikina. Ya kamata na koma ne saboda na san karatu ya yi nisa, dan an je tsakiyar zango na biyu a mataki na aji 6 da nake. Daga can makarantar nake son na wuce gidan momi na taya ta zama, ba daɗi a bata ita kaɗai a gida." Babi na 14. Har da suka za a cin danƙo?
Abba ya gyaɗa kai yana faɗin, "Haka ne, Allah ya miki albarka. Idan kin gama cin abincin sai ki hanzari ki tafi, kada ki makara." Na amsa da to. Bayan mun kammala da raya tumbinmu, Abba ya ɗauko lira 1,000 ya bani, ya ce in yi kuɗin abin hawa. Ba ko musu na karɓa ina masa godiya. Kasancewar duka kuɗaɗe na suna cikin jakata da su Jinku suka karɓe tun a wace ranar da suka kama ni. Na miƙe ne wa mutanen gidan sallama sannan na fice bayan Muktar ya min alƙawarin da yamma zai kai mana akwati na gidan momin. Abin hawa na tare na hau. Saɓanin lokacin da ina gidan Baba Haris, direba ya sama mana na musamman yake kai ni makaranta. Idan na gama ya ɗauko ni. Har cikin tsakiyar makaranta a daidaita sahun ya shiga da ni, kafin ya sauke ni a daidai inda na umarce shi. Fitowa ta ke da wuya idanu suka yi ca a kaina. Na yi kamar ban gansu ba, na nufi hanyar da za ta sada ni da faculty ɗinmu. Na zo zan wuce ta kusa da wasu matasa su huɗu, na jiyo ɗayan yana faɗin, "Ka ganta nan, ai ita ce jikar wannan attajirin da ya kashe 'ya'yansa ta hanyar tsotse jininsu." Sauran matasa ukun suka yi saurin ja da baya suna faɗin, "Shine kuma ka bari muka tsaya a kusa da ita? Ai sai ta tsotse jinin mu ma, tunda an yi gadon 'yan lashe-lashe." Suka yi dariya gaba ɗayansu, da alama dai izgili suke min. Ban tanka su ba, na wuce a sanye, zuciyata na mun ƙuna. Duk inda na ratsa a cikin makarantar nan sai idanun jama'ar wurin sun juyo kaina. Ina jiyo maganganun da suke yaɓa min. Na san samun labarin bai wuce nasaba da mujallu da jaridun da aka bubbuga labarin suke ta yaɗawa ba. Kasancewar daga kan dattijo har Baba Haris sanannun 'yan kasuwa ne attajirai, ba wanda bai san labarinsa a kaf faɗin garin da kewaye ba. Ko da na isa inda nake muradin zuwa, idanuna sun gama cika da ƙwalla. Ƙiris nake jira a taɓa ni ruwan da suka taru a idanuna su yo ambaliya. Ban ji na tsani kaina da na fito daga tsatsan dattijo ba, sai da na zauna a cikin mates ɗina. Na ga sun fara darewa suna bani wuri. Kowa tsoron zama kusa da ni yake. Dalilin kenan da ya sa hadarin da ya gama gangamowa idanuna ya sauko da ruwan hawaye akan kuncina. Na kifa kaina a teburin ina kuka mai cin rai. Na sake jin wata murya ta ce, "Ita ma kanta wannan yarinya da ke gaban ku, shi yasa aka yi kidnapping ɗinta. Shi yasa kika daina ganin ta a makaranta. Kun ga munafuka, ki daina yi mana kuka. Ki yi wa mayan tsohon kakanki da za a gimtse wa rai nan ba da jimawa ba. Kuma ki sani kurwa ta kur, sai dai ki ci kanki ki sha bakin ruwa." Wata murya daban ta ratsa masarrafar jina. Duk ajin ya ɗauke da sautin dariya ha ha ha. Hakan ya sa na ƙara ƙure sautin kukana. Haba jama'a, wannan abin da kuke san bai dace ba. Yau da wanne za ta ji dan Allah? Da damuwa da take ciki ko kuma wacce kuke yunkurin ɗora mata a yanzu? Wannan ba daidai ba ne. Murya Aminiya ta Jalila na ji cikin fushi tana ba su amsa. Wata siririyar murya ta sake cewa, koma da wanne za ta ji ruwanta? Mu muka ce ta fito daga tsatsan matsafa? Ko kuwa sai a hana mu faɗa gaskiya? Ke dai Farisa Sagir an yarinya kawai. Wai har da suka za a cin danko? Yau mai bunu a gindi ne yake kai gudunmuwar gobara? Ko kin ɗauka ba mu san tarihin mahaifinki ba ne da sana'ar da ta kafa shi? Yara nawa ya siyar ko a cikin unguwarku? Mutum nawa ya damfara kafin yayi wannan arzikin da kike tunƙaho da shi? Har kika tsaya a nan kina zargin aminiyata? Take ajin ya ƙara yamutsewa fiye da ɗazu. Sai dai kanka ce kwabo, ajin ya yi tsit. Kafin na fara mamakin dalilin shirin nasu, na jiyo wasu muryoyi daga cikinsu suna faɗin, "Good morning, sir." Wannan ya bani tabbacin cewa lecturer da muke dako ne ya shigo. Hakan ya sa na zaro kyalle daga jakar da ke rataye a kafaɗata na goge ruwan hawayen da ya ɓata min fuska. Sannan na ɗago na gyara zamana tare da mai da hankalina a kansa, kamar dai kowane ɗalibi. Zuwa lokacin na daina kuka na zahiri, sai dai kukan zuci. A haka ya ƙaraci surutunsa na awa 1 ya fita, ba tare da na gane komai ba. Fitarsa ke da wuya wata malama ta kunno kai cikin ajin. Da kyar na iya jure zaman awa 2 har lokacin da ta fita. Tana fita na suri jakata na yi waje. Sai dariya shaƙiyan ajin ke min. Jalila ta biyo bayana a hanzarce, amma ba ta yi nasarar riskata ba sai a bayan ajin. Da hanzari ta cafke hannuna tana faɗin, "Don girman Allah Rukayya ki yi haƙuri. Kin dai san halin ɗalibai, ba su da kirki wani lokacin. Amma kar ki damu da maganganunsu. Kada ki bari zancen nasu ya tasiri a zuciyarki har ya hana ki karatu. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ki jure ki jajirce ki cika Baba Haris burinsa." Na riƙe hannayenta gam, hawaye yana ci gaba da kwaranyowa a idanuna. Da yake Aminu ya ƙwarai ce, ita ta ci gaba da lallashi na har na ɗan samu nutsuwa. Ta sa tafin hannunta ta share min hawaye. Sannan ta ce mu koma aji mu ƙarasa sauran darussan da suke gabanmu. Kin san yanzu wasa ba namu ba ne. Na fito ƙyallen da ke jakata na goge fuskata da kyau, sannan na fuskance ta sosai. A'a Jalila, Yau dai bana jin zan iya ƙara ko da minti 30 ne a cikin makarantar nan. Idan ku har na sake na ƙara, babu shakka zuciyata za ta iya tarwatsewa. Ki bari kawai gobe zan dawo. Da haka na janye hannuna daga riƙon da ta yi min, na juya na nufa hanyar fita. Ba ta yunƙurin tare ni ba. Mai yiwuwa ta gamsu a ranta cewar ina buƙatar natsuwar ruhi a daidai lokacin. Cikin abin da bai fi rabin sa'a ba na ƙarasa gidan Momi. A falo na same ta da carbi a hannu, duk ta yi wani jugum-jugum da ita. Na yada jakata a tsakar falon da gudu na ƙarasa inda take na faɗa cinyata ina fashewa da matsanancin kuka. Haka ne dugun zuma hankalinta. Ta shiga jijjiga tana faɗin, me ya faru ne? Wa ya taɓa shalelan Baba Haris? Hawa ya ci gaba da kwaranyowa a idanuna. Cikin sautin kuka na ce, why Momi? Why? Laifin mene wa igiyar kaddara ne da take ta jana a haka? Na rasa ‘yar uwata da na shaƙu da ita. Na rasa babana, na rasa kimata a matsayina na ‘ya mace. Na rasa kakana da ƙaunarsa ke gudana a cikin jinina. Yanzu kuma ga idanun jama'a ya dawo kan zuri'anmu. Me yasa mutane ba su san kaddara ba ne? Shin ba su yi imani da ita ba ne suke min izgilanci akan laifin da ba ni na aikata ba? Me yasa za a guje ni saboda laifin kakana? Daga nan kuka ya ci ƙarfi na. Momi Aisha ta ci gaba da lallashi na har zuwa lokacin da ta tabbatar da na samu cikakkiyar nutsuwa, sannan ta yi mana umarni da na je na wanka. Bayan na fito ne tare da lafiyayyar taliya da ta girka. Na zauna na ci abincin sosai sannan na fuskance ta. Cikin yanayin da ke nuni da rashin wasa a zance na, na ce, Momi, zan tambaye ki wani abu. Don Allah ki mana alƙawarin amsa mana tsakani da Allah. To, insha Allah. Menene Amiran Momi? Shin har yanzu kina son abana? Kuma za ki ci gaba da ƙaunata tare da tarbiyyantar da ni fiye da yadda kika yi wa Marwanata a baya? Na jefa mata tambayar da na san ko kusa ba ta yi zaton jinta daga bakina ba. Ta wadata fuskarta da murmushi, sannan ta ce da ni, har zuwa ranar da ƙasa za ta rufe idanuna, ba zan daina ƙaunar abbanki ba, domin na so shi a baya fiye da duk tunanin mai tunani. Ƙaddara haihuwar Marwanata ce ta raba ni da shi, kuma ta sada ni da ɗan uwansa. Jininsa, har na ji na amince da shi na aure shi a rashin Mudassir. Kamar yadda Hausa sukan ce a rashin uwa ake uwar ɗaki, ni ma hakan nai. Na yi murmushi sosai, bai yi magana ba don na ba ta damar amsa mini tambaya ta ta biyu. Babi na 15. Idan ka ga kare na sansana takalmi. Zancen kula da tarbiyyar ki a yanzu kuwa ban yi tsammanin zaki tambaya ba, domin ke kanki shaida ce, na fi kula da ke akan 'yar cikina. So tari na kai miki abin da ban yi mata ba. Wannan kaɗai ya ishe ki shaidar cewa ƙaunar da nake miki ba za ta taɓa bari na in cutar da ke ba. Akwai wata tambayar? Na gyaɗa kai alamun a'a. Murmushi kawai ta sake ta bar wurin. Na gyara kwanciya ta akan kujerar tare da afka kogin tunanin shuɗaɗɗen zamani. A lokacin da ban fi shekara 15 ba a rayuwa, ita ko Marwanata ba za ta wuce shekaru 8 ba. Baba Haris ya dawo daga babban birnin tarayya ya yo mana tarin tsaraba. Ya ba wa kowa tata a hannunta. Sai muka ga wani kyakkyawan baby hijab da ya siyo mai masifar kyau. Ya ba momi shi, a cewarsa ɗaya ba zai rabu ba, kuma ‘yan matansa biyu ne, da haka ta ɗauka ta kyautar. A lokacin kowace mu tana ce akan momi ta bata baby hijab ɗin nan. Daga ƙarshe sai ta ɗauka ta bani ba tare da ta dubi girmana ba, ta hana Marwa tare da alƙawarin za ta siya mata wani. A wannan ranar Marwa ta sha kuka har ta goda Allah, amma hakan da ta yi bai canza sakamakon ba. Na ja dogon numfashi, daga nan zaren tunanin nawa ya ɗebe ni ya mayar da ni awanni 2 baya lokacin da nake tsaye a bakin gate ɗin jami'a ina neman abin hawan da zai sada ni da gida. Wata bakar mota ta ja ta tsaya a gabana, aka zuge gilashin mota daga ciki. Na kau da kaina gefe ina basarwa. Assalamu alaikum kyakkyawa. Na tsinkayo murya mai daɗin sauraro da alama ta matuƙin mota ce. Sai da ya maimaita maganarsa kafin na ɗago na sauke duba na a kansa ina amsawa fuska ba yabo ba fallasa. Fuskata ta bayyana da mamaki ganin kyakkyawan matashin da ko a duniyar mafarki ba zan manta da shi ba, saboda taimakon da ya mana a lokacin da muke cikin tsaka mai wuya. Daga cikin mota ya ce, kin gane ni kuwa Malama Amira? Na jefe shi da ƙayataccen murmushi duk da ina cikin damuwa. Na ce, haba, ai ko cikin duhu talaka ya san nashi. Ko a cikin duhu wannan fuska ba za ta taɓa ɓace mana ba barista. Ka taimaki abbana da momina wurin yin tsayuwar daka, ka wanke su daga kashin kajin da aka shafa musu. Mun gode sosai barista. Shi ma murmushin yayi, ya ce lokaci yayi da zaki bani tukuicin abin da na yi muku fico barista. Na kafe shi da kadarar mujiya ta ina neman ƙarin bayani. Ya ce namba wayarki nake buƙata.
Ita ce za ta zama tukuicin da ba zan manta da shi ba tun lokacin da na fara wannan aiki. Na faɗaɗa murmushina, na karɓo yasa na saka masa lambar tawa. Daga nan muka yi sallama ya shige cikin jami'ar. Ne kuma na hawo abin hawa na yona. Ba shakka. Lalle gaskiyar masu magana da suke cewa idan kaga kare na shinshina takalmi, ɗauka zai. Ashe abin na jigajigai za a yi, barista da barista. To fatan alkhairi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.